Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewar akwai kyakkyawar fata ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Iran a yau. 'Yan ta'addan Lakurawa sun ƙona wasu ƙauyuka cikin daren yau ɗin nan a yankin ƙaramar hukumar Shanga da ke jihar Kebbi. Hakanan za ku ji cewar Senegal ta ɗauki matakin dakatar da duk wasu tafiye-tafiyen manyan jami'anta a matsayin matakin tsuke bakin aljihu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai kyakkyawar fata ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Iran a yau Litinin ɗin nan, sai dai ya sake sabunta barazanar shafe ƙasar da ruwan wuta muddin mahukunta a Tehran suka ci gaba da jan ƙafa. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaba Donald Trump ya bayyana haka ne ga kafar talabijin na Fox News a wata tattaunawa jiya Ladi, cewa akwai haske sosai na cimma matsaya da Iran a wannan Litinin. Sai dai kuma daga bisani ya shaidawa tashar talabijin ta Isra'ila 12 News cewa tattaunawar da ake yi da mahukuntan Tehran na iya kaiwa zuwa ranar Talata kafin cimma matsaya. A yayin zantawar ta jiya Ladi da Fox News, shugaba Trump ya yi barazanar saukarwa Iran abin da ya kira ruwan bama-bamai, musamman kan cibiyoyin lantarki da samar da ruwan sha da kuma gadoji da sauran ababen more rayuwa tare da kwashe man fetur, muddin ba a cimma yarjejeniya ba. To sai dai kuma tun da yammacin jiya Ladin, shugaban na Amurka Donald Trump ya sake tsawaita wa'adin sa'o'i 24 da ya baiwa Iran don cimma yarjejeniyar sake buɗe mashigin tekun Hormuz zuwa ranar Laraba. Iran dai ta yi watsi da wa'adin na shugaba Donald Trump ta bakin shugaban rundunar koli ta sojinta, Janar Ali Abdullah, wanda ya bayyana barazanar a matsayin wauta.
Jami'an ba da agaji a Isra'ila na ci gaba da neman wasu mutane uku da suka ɓace a ƙarƙashin ɓaraguzan gini a birnin Haifa bayan da wani makami mai linzami da Iran ta harbo ya faɗa birnin a jiya Lahadi. Jami'an soji da kuma na masu gudanar da aikin ceto sun ce harin kai tsaye ya faɗa ne kan wani bene mai hawa bakwai, inda mutane huɗu suka samu raunuka. Harin da ya zo ne 'yan mintoci bayan da rundunar sojin Isra'ila ta sanar da tahowar makamin da Iran ta harbo mata. Papa Roma Leo na 16 cikin saƙonsa na Ista da ya gabatar a jiya Lahadi ya buƙaci shugabanni a duniya da su kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake fama da su tare da yin watsi da duk wani shiri na ƙwatar mulki da cin amana ko kuma mamaya. Papa Roma ya bayyana hakan ne wato ya bayyana hakan inda yake sukar yaƙin da ake yi a Iran cikin wani saƙo na musamman da ya gabatar a dandalin taro na St. Peter. Ga dai kaɗan daga cikin bayaninsa.
Chi ha in mano
Waɗanda ke riƙe da makamai a hannunsu su watsar da su, waɗanda kuma ke da ƙarfin gwamnati kuma suke yin yaƙi su koma ga zaman lafiya, kuma banda nuna ƙarfin ƙwanji, a bi hanyar tattaunawa ita ce ta dace, sannan kada a yi tunanin danne wasu, illa a bi hanyar sulhu domin a zauna lafiya.
Dominare l'altro, ma di incontrarlo.
Fassarar kalaman Papa Roma Leo kenan. Ƙungiyar ƙasashen da ke samar da man fetur OPEC ta amince da ƙara yawan man da take haƙowa a kowace rana, sannan ta yi gargaɗin cewar gyaran cibiyoyin makamashi da ake kaiwa hari kamar yadda aka gani a yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya na laƙume maƙudan kuɗaɗe da kuma ɗaukar tsawon lokaci. Wannan ne dai karo na biyu a cikin watanni 2 a jere da ƙungiyar ta OPEC, wacce ta ƙunshi manyan ƙasashe masu samar da man fetur kamar su Rasha da Saudiyya da kuma wasu ƙasashen yankin Gulf, suka amince da ƙara yawan gangan man da suke fitarwa da ganga 206,000 a kowace rana, wanda zai fara aiki daga watan Mayu mai zuwa.